Masu sauraro, barkanmu da warhaka. To yau fa kar ku ce Sabo Kano ya zo da magana ta san kai. Yauwa, maganar ko in ce darasin yau a zunzurutun san kai yake. Yauwa, build yourself first. Idan baka fara gina kanka ba, to babu wanda za ka iya gina a rayuwa. Rayuwar nan da muke gani, rayuwa ce wadda idan baka yi establishing ɗin kanka ba, ka kafu ba, to ba yadda za ka iya gina wani. Bari in ba da misali da yaro wanda bai fi shekara 1.5 ba, ya zo kuma ya kinkimi yaro jariri a hannu ya ɗauke shi. Dan Allah me zai faru? Ni dai na san in dai yaro ya ɗauki jariri a hannu, to na san duk su biyun sai dai a zo a ɗaga su, gaba ɗayansu faɗuwa za su yi. To haka wannan rayuwar take. Don haka duk wani wanda bai kasance farilla ne a kanka ka ɗauki nauyinsa 100% ba, ka ƙyale shi. Ku yi haƙuri, shi yasa in fara faɗa tun daga farko na ce kar ku ce yau na zama mai son kai. To rayuwar haka yanayin take, ni kuma yauwa gaskiya keke da keke nake faɗa mana har ni kaina. Kamar rumfa ce, dirka ko fila ko itace ko tsauni da ake kafawa in za a kafa rumfa. Mu ɗauka da ka zo kafawa sai ka samo lange-lange itace wanda ba mai ƙwari ka kafa ba, ka mai ƙwari ba ka kafa shi. Sannan ka zo kai rufin rumfar kuma ka dinga ɗauko nauyi, abu mai nauyi ka dinga lodawa, kai ta laftawa kana ta ɗorawa. Dan Allah jama'a, me zai faru? Wannan itacen da ba shi da ƙwari, dirka ko tsauni ko itace wanda ka kafa yake supporting ɗin wannan rumfar da kuma kayan nan da ka loda ka lafta a sama. Wannan itacen zai iya riƙe wannan nauyin saman? Ba zai iya ba. Itacen zai karye. Idan ya karye, duk abubuwan da aka ɗora a sama za su rikito. Idan suka rikito kuma ba a bari a kwashe daidai, in ji Bahaushe. Don haka wannan episode ɗin episode ne na nuna zunzurutun son kai. Amma ba na ce mutum kwata-kwata a rayuwarsa kar ya kyautata wa wasu ba. Kyautata wa mutane abu ne mai kyau a rayuwa. Duk wanda ya zama farilla ne a kanka ka kyautata masa, to kyautata masa. Amma idan ba farilla ne 100% ba, kawai do what you can and leave the rest to God. Ka yi iyaka ƙoƙarinka ka ƙyale sauran. A rayuwar nan, financially speaking, sai ka zama mara mutunci a idon jama'a amma mai sanin ya kamata a wurin Ubangiji sannan za ka yi nasara. Akwai wata 'yar uwa, ba sai na faɗe ta ba, take bani labari. Kai, ba ma sai na kawo muku labarin nan ba. Ba na son bidiyo ɗin ya tsayi. Kawai mafita ita ce duk abin da za ka yi a rayuwarka ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka fara gina kanka tukunna. Idan ka gina kanka, ka samu ƙwari, ka samu ƙarfi, ka samu dama, to sai ka tallafa wani. Yau ina mana fatan alkhairi, sai na ji ku.